To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da farko dai za ku ji wani faifan sabon faifan bidiyon da ƙasar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji, ya dai sako, inda ya bayyana akan cewa ya kashe sojojin ƙasar ta Najeriya tare kuma da ƙwato wasu muggan makamai daga hannun sojojin. Kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon, irin tarin makaman da Bello Turji ke tare da su kenan, inda yake zaune akan kujera yana wasu jawabai. Sannan kuma daga cikin jawaban nashi za ku ji irin yadda yake baiwa gwamnatin ƙasar ta Najeriya umarni akan cewa ta zaɓa, ko ta zaɓi zaman lafiya ko kuma ta zaɓi ci gaba da gwabza yaƙi, inda Turjin ya bayyana akan cewa kowanne daga cikinsu gwamnati ta ɗauka, to su a shirye suke, in yaƙi aka ɗauka za su ci gaba da gwabza yaƙi domin kare al'ummar tasu. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda bindiga su ƙara sanya wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji da al'ummar yankin wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Isa, ƙauyuka kusan 26, inda 'yan bindigan suka sanya musu biyan wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga har yanzu ke ci gaba da yi wa matan aure fyaɗe, game da kuma matan da suka yi garkuwa da su, wanda tabbas babban abin baƙin ciki ne da kuma tashin hankali a ce yanzu a arewacin Najeriya 'yan bindiga sun koma suna yi wa matan aure fyaɗe. Sannan babban abin baƙin cikin ma, kamar yadda za ku ji wata mata ta bayyana, mace ɗaya sai a sa ta je ta biya 'yan bindiga huɗu ko biyar bukatunsu, ma'ana a lokaci guda za ki je ki biya musu bukatunsu. Idan wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka, har ki gama da mutum huɗu ko mutum biyar, wasu lokutan mutane uku. Shin ta ya mace za ta ji? Mace ma ko wanda take so ne idan ya yunƙurin lalata da ita ya take ji, ballantana wanda duk duniya ta tsana, kuma su suke mata lalata, kuma ba mutum ɗaya ba, biyu ba, uku ba, huɗu ba, kuma duka a lokaci guda. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda jami'an tsaro suke ci gaba da ƙara samun nasarori a cikin 'yan kwanakin nan tun bayan da aka kashe Janaral Rabe mai ritaya. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ya kawo wannan rana ta Asabar, shekara ta 2026, ga cikin watan 6, watan Jun, yana da kwana 20 a yau Asabar, insha Allah ta'ala. Bayan godiya za mu yi ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ƙasa tamu da muke kira Najeriya, a wasu yankuna da muke samun fitintunu na yau da kullum, insha Allah ta'ala Allah ya ba mu nasara wasu mutane da ke kora muna dabbobi, suna kashe muna 'yan uwa waɗanda ba su ji ba su gani ba, a wasu ƙananan hukumomi da na shahi Isa da Zamfara da jihar Sokoto da Sabon Birni da sauran dai ƙananan hukumomi irin da na shafi Goronyo. Allah ya ba mu nasara waɗannan mutanen nasu da ke operation suna kora muna dabbobi. Allah ya ba mu nasara, mun yi nasarar kashe su, mun samu nasarar ƙwato dabbobinmu a hannuwansu, kuma ga kayayyakinsu mun ɗauka, insha Allah ta'ala. Saboda haka muke tunatar da al'umma duniya cewa mu ba 'yan ta'adda ba ne, masu neman 'yancin kansu ne, masu neman kare kansu ne, masu neman kare jinanen 'yan uwansu da dabbobinsu da ake korawa. Don hakan ga muna kira ga waɗannan gwamnatoci namu masu albarka, idan Allah ya sa masu hankali ne, insha Allahu suna da hanyar da za su magance wannan matsala a arewacin Najeriya, insha Allahu. Idan kuma suka ce da bakin bindiga za su magance shi, to muna wa Allah godiya, insha Allahu duk abin da ya kawo shine ke hukunta komai, ba wani bani adama da zai gurgusar da abin da Allah ya kawo, insha Allahu. Don haka muke tunatar da 'yan uwanmu cewa waɗanda ake kora ma dabbobi, muna nan muna iya ƙoƙarin mu, insha Allahu. Duk waɗanda na kora musu dabbobi, insha Allahu, ko yau ko gobe ko baɗi ko baɗi waccan, insha Allahu sai mun yi yunƙurin kare jinanensu da dabbobinsu, insha Allahu, da ake kora. Haza wassalamu, insha Allah ba sai na ga sunana ba, al'ummar duniya da sun san kowa ne ne, insha Allah. Muna wa Allah godiya, al'ummar musulmi. Allahu akbar.
To ma sauraro, kamar yadda kuka kalla kenan, kun dai ji irin kalamai da kasuwar goma dan bindigan nan, wato Bello Turji, inda ya fito a cikin wannan safen faifan bidiyon yake yi. Sannan kuma kun dai ji irin yadda wai yanzu wai a ce wai dan ta'adda ne wai zai ringa ba gwamnatin Najeriya zaɓi akan cewa a zaɓa ko sulhu ko kuma ci gaba da gwabza yaƙi.
Shin wannan wani irin rayuwa ne arewacin Najeriya ta tsinci kanta a ciki? Kuma kun dai irin tarin makaman da suka nuna da kuma irin yadda ya bayyana akan cewa sun kwato shanunsu inda suka je suka gwabza, irin yadda a cikin ma ya bayyana sun hallaka wasu sojoji. Sai dai kuma har yanzu dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ba ta yi wani martani akan wannan bidiyon da Bello Turji ya sako ba akan cewa ko jami'anta ne Bello Turji yake bayyana akan cewa ya kashe ko kuma a ba jami'an sojin ba ne. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki fa wasu bayanai da suke ƙara fitowa a yanzu a halin da ake ciki an bayyana akan cewa kasuwar kuma ɗan bindigar nan Turji ya je ya gayyato 'yan ta da ƙayan baya ta haramun sun zo suna bawa mutanensa horo, wato 'yan tada ƙayan baya ta 'yan babu haramun waɗanda suka jima suna addabar gabashin arewacin ƙasar ta Najeriya irin su yankin Borno da kuma Yobe, sun garzayo yankin jihar Zamfara da Sokoto inda suke ba wa mayaƙan Bello Turji suke ba su tirenin inda za su yi amfani da wasu sabbin makaman yaƙi da suka siyo. Sannan a halin da ake ciki fa Turji ya haɗa kai da Chamo da wani kuma kasurguman ɗan ta'adda, inda a yanzu haka a wani rahotanni da muke samu suna nan suna ba wa 'yan bindiga atisayen irin yadda su ma suke ta'addanci da kuma amfani da wasu sabbin makamai, wanda Bello Turji fa so yake ya ƙara dawowa ne da ƙarfinsa kamar inda ya dawo da ƙarfinsa a baya. Shi yasa dai ake ƙara kira ga jami'an tsaro da kuma gwamnatin Najeriya da kamata a gaggawa ɗaukan matakai, musamman ma a waɗannan bayanan sirrin da suke ci gaba da fitowa akan cewa 'yan ta'adda ne suka fara ba wa 'yan bindigan Bello Turji training irin yadda za su yi amfani da wasu sabbin makamai, wanda daga cikin sabbin makaman har da Google Vision wanda ake amfani da shi da tsakan dare ake kallo tamkar rana. Idan ka yi amfani da wannan na'urar ka sanya ta a kanka, za ta dinga nuna maka abubuwa yadda ka san da rana kake kallo. Duk tsakan dare za ka dinga kallon abubuwa ne yadda ka san tamkar da rana kake kallon komai. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai wata baiwar Allah ta bayyana irin yadda 'yan bindiga ke lalatar da su a cikin daji bayan da suka yi garkuwa da su, irin yadda ta bayyana babban abin takaicinta da kuma irin yadda suke jin zafi a daidai lokacin da 'yan fashin suke lalata da su kuma babu yadda suka iya. Ta bayyana akan cewa da a ce mace ɗaya ce namiji ɗaya zai lalata da ita, da za a iya cewa raɗaɗin da sauƙi, amma babban tashin hankalin sai ga maza huɗu, fulanin 'yan fashin dajin nan maza huɗu za su ɗauki mace su yi lalata da ita, kuma ba wai keɓewa za su yi da ita ba, a'a, a cikin jama'a ga sauran mutane maza da mata waɗanda aka yi garkuwa da su suna kallo, sannan kuma ga 'yan uwansu 'yan fashin daji Fulani suna gani suna dariya suna shele. Wasu lokutan ma har zane ki da bulala za su dinga idan kika fi iya kuka. Haka kina ji kina gani saboda tsananin zafi da takaici ko kuka ba za ki iya yi ba, sai dai kawai hawaye ya inda kina ji kina gani babu yadda za ki iya. Sannan kuma duk wadda ta yi yunƙurin cewa ba za a yi lalata da ita ba, to fa nan take maharan suke sa bindiga su harbe ta ko kuma a sauya mata nau'in azaba, wanda hakan ne ya sa matan dole dole babu yadda za su yi, haka suke amincewa ake lalata da su saboda babu yadda suka iya. Inda wasu kuma suke nuna kan cewa sun yi tarjiya, inda ake sauya musu nau'in azaban da sai sun gwammace ma gwara a ce sun mutu ne. Sannan kuma haka zalika dai halin da ake ciki fa yanzu 'yan bindigan idan fa suna lalata da matan ba fa iya bari suke a iyakansu ba, a'a, hatta bidiyo suke yi, sannan kuma su zo su uploading bidiyon a social media, su watsa bidiyon a duniya kowa ya gani. Kaga ana zina da 'yar uwarka, ko kuma kaga ana lalata da ƙanwarka, ko kuma kaga ana lalata da mahaifiyarka. To dan Allah ya za ku ji? Ku ga irin yadda 'yan fashin daji suka sauya sabon salo. Lalatan ma da suke da matan ba sa bari a tsakaninsu, sai dai su dinga wallafa bidiyon. Yawancin 'yan matan da yawancin wasu daga cikin 'yan matan da ake garkuwa da su, yawancinsu lalata da su ake. Akwai wata mata ma da ta dawo a yankin jihar Sokoto inda 'yan bindiga suka yi lalata da ita, mijinta ya biya kuɗin fansa, ya ta bata haƙuri da ta yi haƙuri zai ci gaba da zama da ita haka, amma matan saboda tsananin ɓacin rai da tashin hankali haka matan ta yanke jiki ta ce ga garinku, ta yanke jiki ta mutu saboda takaici. Ƙazami wanda ko wanka baya yi shine zai zo kana ji kana gani zai danna matarka ko kuma ya danna 'yar uwarka ya yi lalata da ita ta ƙarfi da yaji, wala ma ba taɓa amfani da ita ba, ba taɓa lalata da ita ba, haka zai danne ta ta ƙarfi da yaji ya yi lalata da ita, kana ji kana gani babu abin da ka isa ka iya, babu abin da za ka yi. To me ma za ka iya saboda suna ɗauke da makamai, kai kuma ba wani makami a hannunka. Shine kawai bambancin 'yan fashi da kuma al'ummar gari, saboda al'umma abin na cinsu a zuciya, to amma me saboda babu abin da za su iya yi sakamakon suna ɗauke da muggan makamai.
Sannan kuma haka zalika dai, halin da ake ciki fa, tun bayan kashe Janaral Rabe mai ritaya, 'yan bindiga suke gamuwa da tashin hankali, musamman ma dai a yankin jihar ta Katsina, inda sojoji ke ci gaba da gudanar da aiki babu dare babu rana, inda suke ci gaba da gudanar da ayyukan ceto da kuma ganin sun ƙara tarwatsa sauran 'yan bindiga da suka rage a yankin jihar Katsina. Haka zalika dai ma, 'yan sanda sun hallaka tsabibin jagoran 'yan bindiga a yankin jihar ta Kebbi. Rundunar 'yan sandan jihar Kebbi tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro ta kashe wani da ake zargi shugaban 'yan bindiga ne na masu garkuwa da mutane mai suna Jiji Majugu. Jami'an rundunar 'yan sanda sun kashe shi ne lokacin wani samame da aka gudanar a ƙaramar hukumar Bagudu da ke jihar ta Kebbin. Gidan jaridar Daily Trust ta ce kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, SP Bashir Usman, shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa a ranar Asabar 20 ga watan Yunin shekara ta 2026. Kakakin rundunar 'yan sandan ya ce ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin da aka kama tun da fari shine ya jagoranci jami'an tsaro zuwa maɓoyar shugaban ƙungiyar. A cewarsa Majugu, yayin da yake ƙoƙarin tserewa, ya buɗe wa jami'an tsaron wuta, inda suka mayar da martani tare da hallaka shi. Kakakin 'yan sandan ya ce an kama wani mamba na ƙungiyar wanda ake kira da suna Bube Tukur a maɓoyar lokacin artabun da aka yi, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta kawo rahoton. Ya ce binciken ya nuna cewa shugaban ƙungiyar da aka kashe da kuma waɗanda aka kama sun kasance mambobin wata ƙungiyar mutane takwas da suka daɗe suna tsoratar da al'umma da dama a wannan yankin da kuma kai munanan har-hare tare da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Sannan kuma haka zalika dai, a gefe guda kuma, a halin da ake ciki fa, ana yunkurin ganin an fara ɗaukan wasu 'yan jaridu domin a fara sanya su a cikin aikin da ake a cikin yaƙin da sojoji da jami'an tsaro suke fafatawa da 'yan bindiga, saboda su dinga gani da idonsu suna ɗauko, saboda su ɗauko irin nasarorin da jami'an tsaro suke ci gaba da gwabzawa, domin su dinga kawo al'umma irin nasarorin da jami'an tsaro suke yi da 'yan ta'adda, musamman ma a lokacin da ake fafatawa da kuma lokacin da ake gumurzu a cikin daji. Sannan kuma kazalika dai, kalaman da ministan tsaro Christopher Musa ya yi ya janyo cece-kuce, inda ya bayyana kan cewa za a ɗauki wasu 'yan midiya a fara shiga da su dazuka. Sannan kuma inda ya ƙara bayyanawa akan cewa a halin da ake ciki fa, jami'an tsaro ba su da wadatattun makamai da za su iya yaƙan 'yan ta'adda sakamakon irin yaƙe-yaƙe da ake a Rasha da Ukraine da kuma Iran da Amurka da dai sauran irin faɗace-faɗace da ake a ƙasashen duniya, wanda hakan ya sa ƙasar ta Najeriya ta gaza samun wadatattun makamai waɗanda za su iya ƙara tabbatar da wadataccen tsaro a cikin ƙasar. Inda shi kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya jima yana bayyana irin nasarorin da sojoji suke samu da jami'ai da gwamnati inda take samu akan 'yan ta'adda, amma kuma yanzu an ji Matawallen, wato ƙaramin ministan tsaro, ya bayyana akan cewa tabbas fa matsalan tsaro da ke jima yana addaban Najeriya, musamman ma arewaci, Allah ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro. Inda tabbas aka ji kalaman Matawallen sun yi gagarumin matuƙar ba al'umma mamaki, wanda shine yake yawan zuzuta irin nasarori da kuma bayyana irin wasu abubuwa da yake bayyanawa kan cewa gwamnati tana samu, sai kuma aka ji shi ya bayyana akan cewa wai matsalar tsaro Allah ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen sa. Kowa dama ya riga da san cewa matsalar tsaron da ke addabar arewacin Najeriya, Allahu subhanahu wata'ala ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen matsalar tsaron. Sannan kuma haka zalika dai, halin da ake ciki fa, 'yan fashin daji suna nan suna ci gaba ne da sanya wa al'umma maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji, musamman ma dai a yankin jihar Zamfara da kuma yankin jihar Sokoto, inda 'yan fashin dajin ke ci gaba da karɓar maƙudan kuɗaɗe a hannun al'umma, ko kuma mu ce a hannun manoma, a matsayin kuɗin harajin da za a ƙyale su su dinga zuwa gonakinsu domin ci gaba da gudanar da ayyukansu. Wanda wannan al'amari yana ba al'umma mamaki, musamman ma irin yadda al'umma wai a yanzu sun fi tsoron 'yan fashin daji da jami'an tsaro, domin gwamnati ta ce a daina haɗa kai da 'yan fashin daji. To amma su kuma al'ummar wannan yankuna, in aka tattauna da su, suna bayyanawa kan cewa ne su sun fi jin daɗi ma idan aka karɓi wannan kuɗaɗe, ko kuma idan 'yan bindigan suka bayyana akan cewa suna buƙatar a ba su kuɗi kafin a je gona. Inda muka zanta da su suka bayyana akan cewa dalilin da yasa suka ce sun fi jin daɗi shine saboda idan 'yan bindigan ba su bayyana akan cewa a ba da kuɗi ba, duk wanda ya sake ya tafi gona, ko su kashe shi ko kuma su tafi da shi su buƙaci miliyoyin kuɗaɗe. Amma idan suka zo ne suka sanya wa ƙauye kuɗin haraji, bai fi ka ce duk ƙauye ɗaya, wata ƙauyen a ce miliyan 2, wasu ƙauyen a ce miliyan 7, wasu ƙauyen ma a ce 500,000 za su biya. Kuma da zarar idan al'umma suka haɗa wannan kuɗaɗe, aka haɗu da sarakunan gargajiya, aka tattauna da 'yan fashin, aka tattauna da 'yan bindigan, aka ba su wannan kuɗaɗen, Wasu lokutan ana iya samun zaman lafiya har a gama amfanin gonaki, a girbe amfanin gonaki. Wasu lokutan kuma in abin ya zo da akasi, idan lokacin girbe amfanin gona ya yi, nan ma suna ƙara dawowa su ƙara sanya wasu ƙauyuka su ƙara biyan kuɗi kafin a ƙyale su su je su girbe amfanin gonakinsu. Kuma duk ƙauyen da aka sanya mata kuɗi ta ƙi biya, da zaran in an ga al'ummar wannan yankin sun tafi gona, nan take suke buɗe musu wuta, ko su kashe ko kuma su kama su. Sannan duk mutum ɗaya a ce sai ya biya kuɗin da aka yanka wannan ƙauyen a matsayin kuɗin haraji kafin a sako shi a matsayin kuɗin fansansa. Wanda wannan al'amari yana nan yana ci gaba ne da ƙara ta'azzara a yankin jihar Zamfara da kuma yankin jihar Sokoto. Sai dai kuma nata ɓangaren, gwamnatin Najeriya ta bayyana kan cewa tana nan tana ci gaba ne da irin nata ƙoƙarin. Sannan kuma a halin da ake ciki an ware wasu tarin tiriliyoyin maƙudan kuɗaɗe domin ƙara siyo makamai da kuma ci gaba da yaƙi da 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda da suka jima suna addabar ƙasar, inda gwamnati ta bayyana akan cewa ta shirya domin murƙushe 'yan ta'adda da suka jima suna addabar ƙasar, musamman ma arewaci, da kuma 'yan bindiga da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya.